Wucewa za ka yi? Kai ma ɗin wucewan za ka yi? To shikenan, wuce. Dama ku mutanenmu, in dai abu aka ce muku mai amfani ne, in dai amfanarwa ake yi ko faɗakarwa, to dama ba ku damu da shi ba. Kun fi son ku je can ku ringa kallon shirme. To ni ka san me zan gaya maka ne? Ka san me zan faɗa? To wallahi ku bi duniya a sannu. Allah, ku bi duniya a sannu, ana mutuwa. Ku saurari wannan bidiyon.
Yanzu maulidi dai insha Allahu mukan ce akwai, ya kamata ya zama akwai theme. Duk shekara yakan zama akwai theme. Daidai wannan lokacin muka ta magana kan haɗin kan musulmi. Su mutane suna ganin kamar haɗin kan musulmin nan kamar yana nufin su bar abin da suka fahimta ne su zo na wasu. Su aka sun ɗauka haka ake ce musu, muka ce musu ba haka ba ne, kusanci ake so. Kun ga katangan ƙarfen nan da aka sa tsakanin musulmi da musulmi ya zama habba a fahimtar juna mummunan abu. Sai a ta gaya maka wani abu game da mutum, alhali ba haka ba ne. Kai baka kusance shi ba, kayi nesa da shi, shi ma ya nesa da kai. To in kuka zo kusa, wa'annan abubuwan da ake faɗa ki da ka ga ba haka ba ne. In ma haka nan ne, ai kaga za ka gani ko? Kaga sai ka ce mishi ba me yasa kuke abu kaza ne? Kaman zagin sahabban nan. Me yasa kuke kunda ma musu ashar haka? Sun muku menene? To kila in ka matso za ka gane ƙarya ake. To shi yasa musu ce kar ka matsa. Su suna son abin da suka ga maka ne kawai ka tsaya kai. To kusancin nan yana warware abubuwa da dama. Don wasu abubuwan za mutum yana yin abu ne sai su fassara, sai su ba shi fassara. Za su gani ne ko a hoto abin sai su ce to gashi nan yana kaza. To a bisa ƙa'ida na shari'a ba haka ake ba. Ba in ka ga mutum yana sai ka ce wannan abin yana kaza, ka menene wannan? Ka tambaye shi mana. Idan ya faɗa maka hujjarsa, idan ka gamsu za ka ce oho, ashe abin haka. In kuma baka gamsu da hujjar ba, sai ka yi masa uzuri, tun da shi haka yake gani. Ko ba ba, akwai daga cikin su da suka yi adawa da faɗin wani malamin su da ya ce shi a wurinsa maulidi bid'a ne. Kuma matsayinsa kenan a cewa maulidi bid'a. Sai ya ce amma masu yi za su iya samun lada wajen Allah saboda sun yi ne saboda san annabi. A'a, ai wannan magana wani ce tubo shi annabi ne za mu faɗa wannan, amma malamin ku ne, malamin ku ne. Shi ba ya sai wasu kuma suna cewa wai ana cewa ya ce ai maulidi, ba a ce ya ce ai maulidi. Shi bai ce ai maulidi, kuma a wurinsa bid'a ne. Amma abin da yana ba masu yi uzuri ne, ko ba lura ba. Muku abin da muke nema daga wajen irin ku kenan. Idan kuka mutum yana wani abu wanda ku a wurin ku ba daidai ba ne, shi kuma sai ya ce ga hujjansa, to ku yi masa uzuri ko ba ku yarda da hujjan ba. To in muka yi magana irin wannan da nan sai su birkita mana magana. Na taɓa ga irin wannan sai ce to sai ce ashe ma kafirai ma sai a yi ta masu uzuri. Na ce ina lawar ni ba ka nace ba. Na ce maka ma kafiri uzuri ya kafirci. Ko mai kisan kai yana kisan kai sai ce ai dalilin da zai kisan ka zai kaza zai ga dalili kenan sai kai masa uzuri. Haka na ce, haka muka ce. To dan me zaka ɗauki maganar kai shi wani wuri daban? Muna cewa ne shi wannan yana yin abin nan al'itiqadin akan cewa ibada ne ga Allah. Kai kuma a wurinka ba ibada ba ne, saboda kai a wurinka bid'a ne, kai a wurinka babu nassi da ya ce ai. To sai ka tambaye shi sai ce eh shi yana da nassin ma. Sai ya kawo maka nassin. Sai ka ce a'a wannan a littafin ku ne, muku a littafin ba mu da wannan nassin. To ba sai ka bashi uzuri ba. Kaga a littafinsa akwai nassi ko? Naka ko babu ko? To kaga ashe ba yana yin bid'a ba ne shi. To ba ko ba lura ba a wurinsa ko da a wurinka bid'a ne, amma shi me yana yin menene? Shi yana da hujjan yin abin da ke. Shi ne abin da muke cewa ba mu ce maka in mutum yanzu yana barna wani ba wahan ko yana abin da yake ƙarar Allah ya haramta sai kai masa uzuri. Ba mu ce mutum yana kurɓan giya ya ce shi ne na sa shi kurɓan kaza ne sai ka ce oh dalili kenan kai mashi uzuri. Ba ya baka muka ce ba, haka muka ce ba.
Abin bai kai haka nan, muna maganan abin da yake ne na wannan ibada wanda kuma shi yana da dalili, amma kai baka gamsu dalilin ba, sai kai masa uzuri. Ba mu ce lalai ka yarda ba, amma akalla kai masa uzuri. Uzurin da zaka masa, ka ce to shikenan, kai kana da kai ma'azuri akan abin da kake, tunda kai ka ɗauka kan irin wannan ne. Shi wani malamin sai faɗa kana ya ce masu yi suna iya samun lada wajen Allah saboda sun yi ne saboda san annabi. To kaga ya musu uzuri ne, ba ya ce a yi ba ne, ba kuma ya ce shi ya yarda a yi ba ne, ya yi ma masu yi uzuri. To kuma wannan uzurin yana da kyau haka. In tsakaninka da ɗan uwanka mumini, sai ka yi masa uzuri a abin da shi a wurinsa yana da hujja. Ta haka nan muka samu bambance-bambancen mazahib, sai ka ga wannan ya ce kaza ake, wannan ya ce kaza ake, sai mu mutum uzuri ko da ba mu yarda ba. Akwai abubuwa da dama da mu ba mun yarda ne da dalilin su ba, amma sun ce sunna ce kuma suna da shi a littafin su. To sai mu wasu sunnan mun san ma ba sunna ba, wasu ma mun san wanda ya kirkiro sunna, to amma shi bai san an kirkiro sunnan ba ne. Wata sunna tana nan an ce mata sahihi, tana cikin sahihi, kuma mun san ba gaskiya ba ne, to kuma mun san wanda ya kirkiro sunna. To amma shi yana bin kirkirarren abu ne a iyakan fahimtarsa, shi a wurinsa daidai ne. To sai mai masa mene? Yawwa, sai masa uzuri, shi abin da yake kawai ila iyaka, sai ila iyaka in tafiya ta tafiya sai kai shi eh a wurin ku haka, amma a wurin mu wannan abin ba daidai ba, kaji kuma na mu dalili. To muna ganin na san ko mun yadda kai da mutanen nan, muka wasu kan an san sauci dan kaɗan, amma ka san suna da magidanta, su suna da magidantan nan nasu fa kamar iyayen gijin su. In suka ce abu ko an shekara nawa suna cewa bai da kyau, wata rana magidantan na suna da wasu cewa yana da kyau, sai kuma da cewa yana da kyau. Haka fa suka ce a tafau ba a ziyaran kabari, shirka ne. Suka yi shekara da shekaru suna kan, sai kuma suka zo suka ce ziyaratul qubur ma'zur, ba ma'zur ba, mai suka ce ba ma'zur ba, sun ce mashi mashru, shari'a ta da shi mashru. Sai kuma aka dawo ai mashru'i ne annabi, amma kuma sai suka ce banda mata. Wai annabi ya hana ce da Allah wa za'irat, ko ya ce musu za'irat din da sauke. Kasan suna da wayansu abubuwa, wasu sarori da sukan ba wayansu abu nasu. Shikenan dai mu dai mukan musu uzuri, su ne ba su mana ta kowane hali, sai a yi abin da su suke so. Al'aila tafiya tana ta tafiya, ana nan ana samun sauyi. Yanzu ya kamata saƙon maulidi dama ba da baya ga ainihin mukan ƙyale masu soka, mukan ta yin abin da ya kamata ne. Baya saƙon mun daɗe muna saƙon cewa a fahimci juna, a kusanci juna, a daina ƙyaman juna, a daina nesa da juna, a kusa kusa a ji ta bakin kowa, don ma baka yarda baka yi ma ɗayan uzuri. To da haka nan zai yi kyau. To kuma suna ganin yana tasiri a wannan.
To wannan dai shi ne. Allah ya sa mu dace.
Hayya rijal, hayya rijal, hayya rijal, hayya rijal.